بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الحل والحرام ورب مشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب ركن والمقام، أبلغ لسيدنا ومولانا محمد منا سلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من الثمرات، كل ما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Mai girma ɗaukaka Allah ya ce, wa bashirin lazina amanu, ka yi bishara ga waɗannan da sun kai imani, sadaku, suka gazganta, billahi, ga Ubangiji, wa amilu salihati, suka yi ayyuka masu kyau, min alfurudi, na farilloli, wannan wahili, da kuma nahiloli, anna lahum jannatin, ai bi anna lahum jannatin, cewa suna da wasu gonaki, ita ce aljanna, hada'iqun, gonaki, za ta ashjarin, ma'abuciya itace, wa masakinun, da wuraren zama, tajari min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin wannan aljanna, ai ta ashjariha, ai ƙarƙashin ƙoramun, ƙarƙashin itacinta, wa qusuruha, da gine-ginenta, ai almiyahu, su ne ruwa, fiha, da a cikin aljanna. Wato ka yi bushara ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabin Allah, suka yi ayyuka na ƙwarai, cewa suna da aljanna. Ita aljannan nan tajari min tahtiha anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. Shine ya ce ai almiyahu, ruwa, fiha, a cikin ita wannan aljanna. To wannaharu, abinda ake ce manaharu ɗin nan ƙorama, almawdi'u, wuri ne, allazi yajri fihi alma'u, wanda ruwa ka gudana a cikinsa, shi ake ce ma ƙorama. Li'annal ma'a, domin ruwa, yanharuhu, suka tona ƙorama. Ma'ana ba wai ainihin ruwan da ka gudu ba, Su ake ce ma ƙorama, ba su aka ce ma ƙorama ba. Abinda aka ce ma ƙorama, wannan ramin inda ruwan ka gudu, shi ake ce ma ƙorama. Shi ne ya ce la'annal ma'a, saboda ruwa, yanharuhu, suke tona wannan ƙorama ɗin, ai yahfiruhu, suke tona shi. Wa isnadu jari, jingina gudu ga ƙorama, ma'ana ruwan da ka gudu ana ce musu ƙorama, majazun, majazi ne, majazi ne. Amma abin da a haƙiƙanin abin da a ƙorama, to wannan ramin da ruwa sun ka tona inda ruwa ka gudu. To su 'yan aljanna suna da wannan aljanna ɗin, ita aljanna tana da ƙoramu iri daban-daban. Akwai ƙoramun zuma, akwai na madara, akwai na abin nan nono, kai duk dai wani abu da ka sani na sha wanda rayuwa ke buƙata, to akwai ƙorama ta a cikin aljanna. Kullama ruziqu, koyaushe an ka azarta 'yan aljanna, minha, daga wannan arziki na aljanna, koyaushe an ka azarta su a cikin aljanna, at'imu, aka ciyar da su, min tilkal jannati, daga waɗancan gonaki, aka azarta su min samaratin, da 'ya'yan itace, riziƙan, arziki ko, ƙalu, ‘yan aljanna suna cewa, hazal lazi riziquna min qablu. Hazal lazi, wannan shine, riziquna, da aka azarta mu, min qablu, tun gabanin haka. Ai wanga abu da an ka kawo muna yanzu, muna ganin ko ɗazu shi na an ka ba mu. Wato ‘yan aljanna idan an ba su lemon aljanna suka sha, to ‘yan an jima an ka kawo wasu ‘ya'yan itace, za su gan su kamar lemu, sai su ce, a ai wannan irin abin da an ka ba mu na ɗazu gabanin haka, ai ƙablahu, ai gabanin cin wanga abin, fil jannati, a cikin aljanna. Litashabaha samaruha, saboda kama da kama da agga ‘ya'yan itacen aljanna, saboda kama da kama da agga ‘ya'yan itacen aljanna, bi ƙarinatin, da ƙarina, amma za a gansu kamar iri guda ne, amma in ka sha za ka ji ɗanɗanon ya bambanta. Wa utu bihi mutashabihan, kuma sai a zo ma 'yan aljanna da wasu 'ya'yan itace na daban, ai ji'u bir rizqi, sai a zo musu da wani arziki daban, yushbihu ba'dahu ba'dan, wanda yake sashe na yayi kama da sashe. An ba su abinci yanzu, zuwa anjima an kawo wani, sai su ga yayi kama da juna, amma launan, ga launi sun kai kama. Wa yahtalifu ɗa'aman, amma ɗanɗanonsu ya saba. Suna cin wannan abinci ko suna shan wannan abin sha, sai su ce, a kai lalle ko daɗi ne ba irin na ɗazu ne ba, daɗin yanzu ya yi na ɗazu, wanga da mun ka ci yanzu ya yi na ɗazu daɗi. Saboda su ‘yan aljanna abin da aka ciyar da su kullum, abin da za su ci yau da sahe, to na cin abincin rana sai ya yi na sahe daɗi. Abin da za su ci da marece sai ya yi abincin rana daɗi. Abin da za su ci da daddare sai ya yi abincin marece daɗi. Haka ne 'yan aljanna suke har abada. Kullum abincin da za su ci, za su ji ya yi wani daɗi, ba irin abincin duniya ba da za a yi maka abinci yau ka ci shi da rana, gobe a yi ma iri ne da rana, ka ji ɗanɗanon ya bambanta, ƙila na jiya ma ya yi daɗi, na jiya ma kila ya yi daɗi. Ko ka yi breakfast da sahe, abin da ka ci da sahe, da rana ka koma cin abinci ka ji na sahe ɗin nan ya yi daɗi, karin kumallon da ka yi Ya yi abincin rana daɗi. To abincin aljanna shi ba haka yake ba. Kullun daɗin abincin aljanna ƙaruwa ya kai. Shi na sa Allah shi na sa mai littafi ya ce, yushbihu ba'dahu ba'dan launan wa yahtalifu da'aman. Sashe ne yayi kama da sashe amma ga launi. Idan an ka duba za ka ga wagga shinkafa ta an ka kawo maka ci yanzu kai ɗan aljanna. Zuwa an jima in ka biɗi shinkafa za a kawo maka irinta. To ko da haka ci sai ka ji shinkafa ga ta yanzu ta yi ta ɗazu daɗi. Walahum fiha azwajun. Allah ya ce kuma su ‘yan aljanna, walahum fiha azwajun, ‘yan matan aljanna sun tabbatar musu, ma'ana suna da ‘yan matan aljanna, min alhuri, na huri inun, wa ghairuha, da kuma wasunsu. Wato su ‘yan aljanna suna da ‘yan matan huri inu, suna da kuma wasu mata waɗanda ba huri inu ba, kamar matansu na duniya kenan. Domin idan ka samu aljanna, matarka ta samu aljanna, to in kun tai can cikin aljanna, Allah zai sake haɗe ku wuri guda, sai ya zama ita matarka ita uwar gida ga 'yan matan nan na aljanna da za a baka 70,000. Mai ɗakin ka ta nan duniya ita uwar gida, za a canza mata launi da halitta da komi na jikinta, a maishe ta irin 'yan matan huri inu, sai zan ita atta gida. Shi na sa Allah ya ce, walahum fiha azwajun, ya ce min hurin wa ghairiha, suna da 'yan mata a cikin aljanna, wato 'yan matan huri inu, sannan kuma akwai wasu waɗanda ba su ba. To su walahum fiha azwajun mudahharatun, suna da 'yan mata na aljanna da waɗanda ba na aljanna ba, ba huri inu ba, wato mudahharatun, masu tsalki tsalkakakku, min alhaidi, daga haila, wa kullu ƙazarin, da kowace irin ƙazanta. Ma'ana su 'yan matan aljanna ba irin matan duniya ne ba da ka yin haila, su yi jinin biki, su yi jinin istihala. A'a, matan aljanna ba su yin haila, ba su yin jinin biki, bale jinin istihala. Su tsalkakakku ne, lahiya lau suke, sai ƙamshi da ka hita jikinsu, a cikin jikinsu launi-launi. Za ta zo kusa gare ka, ka ji ƙamshin turare, an jima kuma ka ji ƙamshin ya canza, kuma ta canza ƙamshi, ƙamshin da ya na ɗazu. An jima kuma za ka ji matarka ta canza ƙamshi, kuma ƙamshin da ya na ɗazu. Ba wai irin matan duniya ne ba da ka wari sai sun sa turare. Idan mace ta yi kwana ɗaya, kwana biyu ba ta yi wanka ba, sai ta ɗora wari. Mijinta ma in yi kwana ɗaya, kwana biyu bai wanka ba, sai ya ɗora wari. To a cikin aljanna ba a wanka, sannan ba a dauɗa, sannan ba a wari, ƙamshi ka hita cikin jikin 'yan aljanna dare da rana, babu lokaci. Wahum fiha khalidun, sannan kuma wahum, su 'yan aljanna, khaliduna, masu dawwama ne, fiha, a cikin aljanna. Ita aljanna in an shige ta, to ba a hita har abadin abada, ana nan ciki. Kamar yadda kafirai in sun shiga wuta su ma ba su hita, to haka 'yan aljanna idan sun shiga aljanna, to ba a hita aljanna, ba a hita aljanna. Makisuna, masu zama na a cikin aljannan nan abadan, har abada. La yafnuna wa la yakhrujuna, ba su ƙarewa, ba a cewa wani shekara kaza an ka ɗebo mai, ko wata kaza an ka ɗebo mai, ko kwana kaza an ka ɗebo mai. A'a, ba irin duniya ne ba. To Allah ya saka da hairi. A can aljanna ba a ƙarewa, la yafnuna, ba su ƙarewa, wala yakhrujuna, kuma ba su hita. Ba a cewa ai iyaka aikin wani ya aiki da zai yi wata kaza cikin aljanna ko shekara kaza cikin aljanna, kamar saɓanin wuta.
Ana shiga cikin wuta a yi wata 2, wasu wata 3, wani ma kwana guda ya kai, wani shekara guda, wani shekaru. Musulmi ya hito a sashi aljanna. To in ya shiga aljanna na shi kenan, ba a cewa a'a ai kwana kaza zai yi cikin aljanna ko shekara kaza na aikin da ya yi a duniya, don haka zai shekara 2 a cikin aljanna, a cire shi a mai sai wuta ko a mai sai wani wuri. A'a, ita aljanna da an shiga to shi kenan, la yafnuna wala yarjuna. Na'am.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة وما فوقها وأما الذين آمنوا فيعلمون أنهم الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Za mu rinka fasara ma masu matani, sannan mu kuma mu fasara ma masu jilalai ne ko masu matani. Na ga waɗanda da matani ɗin sun yi yawa. To, inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, la yastahayi, baya jin kunya, an ya dariba masalan, ya sanya misali, ma ba'udatan, ko da kaman sauro ne, wa ma fauqaha, da abin da ya yi sauro. Wa amman lazina amanu, amma waɗanda sun kai imani, fa ya'lamuna, sun san, annahu, ko cewa shi misalin nan da Ubangiji ke basuwa, haƙƙun, gaskiya ne, min rabbihin, daga Ubangijinsu. Wa amman lazina kafaru, amma waɗannan da sun ka kafirce, fa yaquluna, suna cewa, ma za arada Allah, mi Allah ke nuhi, bi haza masalan, da wannan misali da Allah ke basuwa da sauro. Allah ya ce yudullu bihi kasiran, yana ɓatar da mutane masu yawa da irin wannan misali. Wa yahdi bihi kasiran, kuma Allah yana shiryar da mutane masu yawa da wannan misali. Allah na shiryar da muminai da shi. Wa ma yudillu bihi, ba kowa Allah ke ɓasuwa ba ga wannan misali, illa alfasiqin, face fasikai. Wato wannan ayar ta sauka, Allah na ba da misali. Wannan zala wannan ayar ta sauka raddan, don mai da martani, liƙaulil yahudu, ga zancen Yahudawa, lamma da raba Allahu masala, a lokacin da Allah ya ba da misali, bizzubabe, da kuje, fi ƙaulihi, ga zance na shi Ubangiji, inda ya ce wa in ya salabuhumu zubabu shay'an, iku kafirai kuna samo kitsatsa da wasu da namomi da komi kuna shahawa ga gumukanku, amma idan kuje ya zo ya ɗibi wani abu, wani guntun kice ko guntun nama ga gunkinku, Gunkin nan baya iya anso wannan abin ga kuje. To abin da bai iya ansa abu ga kuje kuma ake kira Ubangiji? Allah na ba su misali. Wal ankabuti, da kuma inda Allah ke ba da misali da gidan gizo-gizo. Allah na ba da misali da gumuka, ba su da wani amfani wato ga masu bauta musu, haka suke da kasan gidan gizo-gizo. In ka dubi gidan gizo-gizo, ai bai maganin rana ko? Gidan gizo-gizo bai kare shi daga rana, sannan gidan gizo-gizo bai kare shi daga ruwa. Ashe ko duk gidan da bai kare mutum daga rana, bai kare mutum ga ruwa, ashe wannan gida baya da amfani. Fi ƙaulihi, na zancen Ubangiji, inda Allah ke cewa ka masalil ankabuti, gumukansu haka suke kamar misalin gidan wato gizo-gizo. Allah na ba da misali da sauro, Allah na ba su misali kuma da kuje, Allah na ba da misali kuma da gidan gizo-gizo. To sai kafirai suka ce, ma za a radallahu, mi Allah ke nuhi, bi zikir hazihil ashiya'a, da ambaton waɗanga abubuwa alhasisatun ƙasƙantattu. Yanzu kamar Allah ka ba da misali da gizo-gizo, kamar Ubangiji ka ba da misali da sauro, kamar Ubangiji ka ba da misali da kuje wanda an ka ce Ubangiji ne, ashe ko Ubangijin gana Muhammadu gaskiya ne? Ai ba da su addare ba da misali ba, in dai shi gaskiya ne, Allah ne. Eh, to sun manta ko kuma ba su da masaniya, shi wa Allah laisa ka mislihi shay'un, ba wani abu wanda ya kama da Ubangiji, ba wani abu wanda ya kama da Ubangiji. Saboda haka ba abin mamaki ne ba shi ga Ubangiji, waton a ce Allah ya ba da misali da sauro ko kuje ko wani abu ma wanda bai kai su ba. Duka wannan ba abin mamaki ne ba ga Ubangiji, don mi shi Allah ba irin kowa ne ba. Shi ne wasu ka ganin cewa idan ka yi rantsuwa, a'a, idan kan nemi taimako, wato tawassuli kenan, ka yi tawassuli da wani mai albarka, to ka yi shirka. Don mi ka ce Allah don girman Annabi Muhammadu ka yi min kaza? Ko ka ce Allah don girman sahabi Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu ka yi min kaza? Ko ka ce a'a, Allah don albarkat, don soyayya da a tsakaninka da Mujaddidi ta gamma da Allah bi rahmatihi, Allah ka yi min kaza? Ko ka yi tawassuli da Shehu Tijjani, ko ka yi tawassuli da Sidi Abdulkadiri Jelani, ko dai wasu masu albarka, ko wasu waliyai, ko wasu sahabbai irin su, to su suna ganin kayi shirka. Dalili ko a nasu tunani suna ganin saboda mi aka cewa Allah ya yi don wani bawa ne? Allah da ya halicci kowa shi a Ubangiji, a ce kuma ya yi don wani bawa ne? To kenan bawan a shugaba kenan, wanda yake abin ba haka yake ba. Shi sha'anin Allah daban na. Ai a kan makallahu kaga Allah na rantsuwa da rana ko? Allah na cewa shamsu wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza gashaha was sama'i wa ma banaha. Ka gani, Allah na rantsuwa da rana, Allah na rantsuwa da wata, Allah na rantsuwa da yini, Allah na rantsuwa da dare, Allah na rantsuwa da sama. Duka waɗanga abubuwa duka halittu ne na Ubangiji, kuma ba su yi darajar ɗan adam ba. Amma ni ga Allah na rantsuwa da su, ga Allah na rantsuwa da su. Dukkan waɗanga ba su yi, Allah na rantsuwa da mala'iku, mala'iku ba su kai ɗan adam daraja ba.
To balle a ce mutum ya yi tawassuli da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ce ya yi shirka? Ai ba haka nan ne ba. Shi sha'ani na Allah daban ne, sha'ani na Allah daban ne. Ba ka mamaki yanzu Allah ce rantsuwa da rana, ba ka mamaki Allah ya rantsuwa da wata, ba ka mamaki Allah ya rantsuwa da dare. Ba shi ya halicce su ba? Kai yanzu in kai rantsuwa da wani abu wanda ba Allah ba, kai imani, kai shirka. Dole da wa za ka rantsuwa? Da Allah. To abin da na sa ake cewa Allah don kaza ka yi mini kaza, wato wannan mutum da ka yi tawassuli da shi, kana ganin makusanci ne ga Allah, kana ganin makusanci ne ga Allah. Da ya roƙi Ubangiji, Allah na karɓar buƙata ta yi. Domin Allah ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce a cikin bayan Allah akwai masu rantsuwa da Allah cewa abu kaza zai faru, kuma wannan abin ya faru. Ya yi rantsuwa da Allah abu kaza zai faru, kuma Allah ya tabbatar da wannan abin. Saboda mi? Saboda kusanci ne ga Allah. To sai mu ce maka, ka yi kusancin Annabi Muhammadu, ka yi kusancin sahabbai ga Allah, ka yi kusancin waliyai ga Allah. Akwai masu albarka na nan, kai kanka ka san sun hika kusanci ga Allah. To shi wanda ka tawassuli yana ganin waɗannan mutane soyayyar da tsakaninsu da Allah ba ya kaɗanta ba. Allah na so su, suna son Allah ya da kai. Don haka aka tawassuli da su, a samu kuma Allah shi karɓi abin nan da an ka roƙa gare shi. Kuma har gobe, kar ma ka ta yi sama, annan ma ka yi tawassuli da Mujaddadi tagammadahu Allahu bi rahmatihi, ka yi tawassuli da Sidi Abdulkadir Jelani, ka yi tawassuli da Shehu Tijjani, waliyan ga da kake gani, insha Allah rabbi Allah na biya ma bukatarka albarkacinsu. Saboda mi? Makusanta ne ga Allah. Wannan ba shirka ne ba, sha'anin Allah daban ne. Ba wai Allah na yi a saboda yana jin tsoronsu ba, ga su bayi ne, ko sun yi ƙarfin Ubangiji. A'a, ba haka nan ne ba, ba haka nan ne ba, ba haka nan ne ba. Don idan haka nan ne, Allah ba zai yi rantsuwa da bayansa ba, kuma waɗanda ma ba su yi darajar mutum ba. Shi da sa wasu ke gani in ka je tuntuɓe ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko Shehu Ɗan Fodiyo, ka yi shirka. A'a, ba haka nan ne ba. Na ji wani malami yana cewa duk wanda ya ji tuntuɓe ya ta faɗuwa ya kira Annabi Muhammadu, to ya zama kafiri, ya yi ridda, ya yi ridda. Na daɗe ina ji yana maganan nan, amma sai ga shi bara da aka yi wata hitina da wani yamuci, sai ya samu labarin cewa ana son a zo gidan shi a ƙone mai gida. Sai kira mai girma gwamna, ya ce, "Ranka ya daɗe, a taimake ni da security, don Allah, kaji an ce za a ƙone mini gida." To kaga da tauhidi ne ya kace Allah kawai zai kira. To Allah kana gani an ce za a ƙone min gida, me kai shi kiran gwamna? Duk wanda adda ƙarfin imani irin wanga, duk da barayi ya gani gida ne, bai kamata kira 'yan sanda ba. Da iya kira 'yan sanda, ya yi tawassuli da 'yan sandan nan. Allah bai tsare shi? Me yasa yake kira 'yan sanda? Allah bai tsare shi? Me yasa yake kiran mai girma gwamna ya faɗa muku kwamishinan 'yan sanda a kawo mai tsaro? Allah adda ne ya kira kawai. Idan ku har ya ce wannan shirka ce, to shi ma ashe ya yi shirka. Don mi? Don ya yi wani Allah. Duk mutumin da ya ce in ka yi tuntuɓe ka kira Annabi Muhammadu ka yi shirka, to in ya ga ɓarayi gida ne ya kira 'yan sanda, ya yi shirka. Allah kawai adda ne shi faɗa ma. To bai ji in ka faɗa mai sai ka kira 'yan sanda. Me yasa shi wanga ya kira mai girma gwamna?
Saboda ya san mai girma gwamna da ya kira kwamishina ya ce a kai tsaro wuri kaza, yanzu an gama. Saɓani shi ya kira kwamishina ɗin, saɓani shi kila in shi ya tafi an rubuce-rubuce, an ɓata lokaci kayan sannan an aikata mishi. To shi tauhidi wa abu ne, tunani ba ya tauhidi, tunani bai tauhidi, sai dai abin da an rubuce, sai dai abin da a cikin Alkur'ani da hadisi da kuma abin da malamai suka yi ittifaki a kansa. To suna cewa ma za a radar lahu bi zikir hadhihi al-ashiya, ni Allah ke nihi da waɗanga abubuwa alhasisatun kaskantattu. To shine Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, la yastahi, ba ya jin kunya, an ya dariba masalan, ai ya ja'ala masalan, Allah ya sanya misali, maf'ulul awwali, wannan masalan shine maf'uli na farko. Ma Allah ya ce abin nan duk wanda yake, ma abin nan duk wanda yake, ma ɗin nan ya ce nakiratun, nakira ce, ma ɗin nan nakira ce. To kuma ita nakira an sani malaman arabiya sun ce an nakiratu huwa ismun mamsubun sha'i'in fi jimsihi la yahtassu lil wahidin duna al-akhar. Ma'ana Allah na nan abin nan duk wanda yake, ba ɗaya mai komi ba, komi ƙarancin abu Allah na iya ba da misali da shi, komi lalacewa abu Allah na iya ba da misali da shi. Shine ya ce ma ɗin nan na kira ce mausufatu, abin siffantawa, bima ba'adaha, ga abin da zai zo bayanta. Menene zai zo bayanta? Shine ba'uzatar maf'ul sanin. Kuma ita nake maɗin ga an ce ita an maf'uli kuma na biyu, masalan maf'uli na farko, ma maf'uli na biyu. Ai masalun, kai kowane misali ne kana ya zamo. Allah na iya ba da misali da komi, don shi Ubangiji daban ne, shi ne mahalicin komi, shi ne mahalicin kowa da kowa. Don haka in Allah ba da misali da gizo-gizo ko sauro ko kuje ko tarmani, wannan ba abin mamaki ne ba, ya keɓanta ga Ubangiji, ya keɓanta ga Ubangiji. Kamar yadda Allah kami ka rantsuwa da wasu halittu, Allah na rantsuwa da halittu, Allah na rantsuwa da mala'iku, wannan duk guda ne. Au za'idatun, ko a ita maɗin nan, maɗin nan inda an ka ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma, ita maɗin nan da mun ka ce na kira ce mausuliya ce, aka ce au za'idatun, ko kuma a ƙari ta ita maɗin nan. Wato ana karantawa kenan inna Allah la yastahi an yadriba masalan ba'udatan, sai a cire ma kenan, ta zamo mi, ta zamo za'ida. An kawo ma ne a nan lita akidil hissati, don ƙarfafa wa ƙarancin abu ko lalacewa abu, duk wanda yake Allah na iya ba da misali da shi. Shi ne sa an kawo ma a wanga wurin. Homa ba da ha, to idan an ce ita ma za'idata nan, ma ba'uzatan ɗin nan, ma ɗin nan in an ce za'idata, to shi kenan a homa ba da abin da abbayanta mafa'ulu sanin, shi zai zamo wa mafa'uli na biyu. Can masalan shine mafa'uli na farko, an ka ce ma an mafa'uli na biyu, to yanzu an cire ma. To tunda an cire ma, ba'uzatan sai ya zamo mafa'uli na biyu. Ina fatar an gane abinda Allah ke nufi. Mufradatul ba'uzati shine makaɗaicin sauro, shi ake ce ba'uza. Malam ya ce idan ba gane ba, wa huwa sigarul baqi, shine sauro ɗan cino. An san irin sauro ɗan cino ko? Wani sauro na nan ɗan cino mai tsalguwa mai damuwa, to shi ake nihi da ba'uzatun.
To Allah na iya buga misali da shi, wa ma fawqaha, ko abin da ya hi shi, ko ma abin da bai kai shi ba, ko abin da ya hi shi, ko abin da bai kai shi ba. Ai akbaru minha, abin da ya hi sauron nan girma. Ai la yatruku bayanahu, Allah bai barin bayani ne, lima fihi, saboda abin da a cikin bayanin nan na Allah, min alhikami, na hikimomi. Allah bai barin bayani ne saboda abin da a cikin bayanin Allah na mi na hikimomi. Wa amman lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Ubangiji, suka yi imani da manzonsa, fa ya'lamuna, sun san, annahu, ko cewa shi wanga misali, haqqun, gaskiya ne, as-sabitul, matabbaci, alwaqi'u, mai abkuwa, mawqi'ahu, ma'abkinsa. Sun san wannan misali haqqun, gaskiya ne, min rabbihim, daga ubangijinsu ya zo. Min rabbihim, daga ubangijinsu ya zo, sun sani. Wa amman lazina kafaru, amma waɗannan da suna kafirce, fa yaquluna, suna cewa, ma za arada Allah bi hadha masalan, mi Allah ke nuhi da wanga misali? Ma za arada Allah bi hadha masalan, mi Allah ke nuhi da wannan misalin da Allah ke basuwa da sauro da kuma kuje? Ai bi hadha masali, da wannan misali. Allah ya ce, tamyizan, tamyizi ne. Ai bi hadha masali, ya ce wa ma ɗin nan, ma za arada Allah, istifhamil inkari, ya ce istifhami ce ta inkari, mubtada'un, sannan mubtada ne. Ma za arada Allah bi hadha masalan mubtada ne. Wa za, ita ko zaɗin nan da anka ce ma za arada Allah, to zaɗin nan bi ma'ana allazi, tana da ma'ana allazi, bisilatihi, da silatta. Sannan habaruhu, labarin ma za arada Allah bi hadha masalan, tunda an ce mubtada ne, iko an ka samu mubtada ana bi dan labari. To ga labarinsa, ay ayyu fa'idatun fihi, wace irin fa'ida ta a ciki irin Ubangiji yana ba da misali da sauro, irin Ubangiji yana ba da misali da kuje, wace irin fa'ida ta a ciki? Ƙala ta'ala fi jawabihim, sai Allah na faɗi a cikin jawabinsu, Allah ya ce yudillu bihi kasiran, ana ɓatar da mutane zai yawa, ai bi hazal masli, da wannan misali ana ɓatar da su, anil haƙi, gabarin gaskiya, likufurihim, don kahircewa su, bihi, da alƙur'ani, wa yahdi bihi kasiran, kuma ana shiryar da mutane zai yawa, minal mu'minina, daga muminai, litasdiqihim, saboda gazgantawa su, bihi, ga wannan misalin. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, ba kowa ake basuwa ga wannan misali ba, ba kowa ke bacewa ba face mutane fasikai, alkharijina wa alkharijina, masu hita, an da'atihi, daga da'a Ubangiji. Allazina
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allazina, su ne waɗannan da, yanquduna ahadallahi, suke karya alƙawullan Ubangiji, min ba'da misaqihi, bayan alƙawalin da yayi da su, wa yaqda'una, suna karya, ma amara Allah, abin da Allah ya umurni, bihi, da shi, an yusala, A sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, suna ɓanna ga ƙasa. Ula'ika humul khasirun, waɗancan mutanen da ake gaya maka su ne mutane masu hasara. To masu ganin wannan misalin ba daidai yake ba, to allazina su ne waɗannan da yanquduna suke karya ahadallahi, alƙawalin da Ubangiji yayi da su, ma ahadahu, abin da Allah ya alƙawali, ilaihim zuwa gare su, fil kutubi a cikin littafai, min al-imani na imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, min ba'di misaqihi, bayan alƙawalinsa da yayi, min ba'di misaqihi, waton taukiduhu alaihim, ƙarfafawa ne, min ba'di misaqihi ƙarfafawa ne, waton ƙarfafa alƙawali ne alaihim gare su. Wa yaqda'una suna karya ma amara Allah, abin da Allah ya horo an yusal a sadarsuwa bihi gare shi, min al-imani na imani bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, cewa ai imani da annabi sallallahu alaihi wa sallama, warrahimi da kuma alƙawalin da sun ka ɗauko da Ubangiji na sadar da zumunta, wa ghairu zalika da wani wannan. Wa an kaga an badalun badali ce, wa yaqda'una ma amara Allah an yusala, an yusala, to an ɗin nan badali ce min damiri bihi ga damirin nan, wa yaqda'una ma amara Allah bihi, wa yaqda'una ma amara Allah bihi. To gashi nan na. To badali ne gare shi. Wa yufsiduna suna banna fil ardi ga ƙasa, bil ma'asi da sabo, wata awiki da kange mutane anil imani daga imani. Ula'ika canan ka waɗancan mutane almausufuna abin siffantawa bima zikira da abin da an ka ambato, humul khasirun su ne masu hasara, masiruhum ilan nari makomansu zuwa ga wutar jahannama, almu'abbadatu abin ƙaddarta madawwama alaihim gare su. Kaifa takfuruna?
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce kaifa takfuruna, ya kuke kafircewa billahi da Allah, wa kuntum amwatan, can da kun zamo matacci, fa ahyakum Allah ya rayar da ku, summa yumitukum sannan Allah shine zai karɓi rayuwarku, summa yuhyikum sannan Allah shi rayar da ku, summa ilaihi turja'un sannan ga Allah nan ne za ku komawa. Ta ƙaƙa kuke kafirce ma wanda a da kuna matacciyar rayar da ku? Kaifa takfuruna, ya kuke kafircewa ya ahlil makkata, ya ku mutanen Makka, billahi da Allah, wa qad kuntum amwatan, haƙiƙa can da kun zamo matattu, nuɗufan ɗigon maniyi fil aslabi a cikin tsatsa. A da kuna ɗigon maniyi a cikin tsatsa, kuna ɗigon maniyi ko kwana 40 aka maishe ku tsoka, ko kwana 40 aka sa muku ƙashi, ko kwana 40 aka yi muku naman jiki, ko kwana 40 aka busa muku rayuwa. Haka dai gashi na 40 40 a jin gida huɗu ne ko gida biyar, sannan kuka zama mutane. A can da ɗigon maniyi kuke, ɗigon maniyi ko an san matacce ne. Fa ahyakum Allah ya rayar da ku fil arhami a cikin mahaihinni, Allah ya busa muku rayuwa kuka zamo mutane a cikin mahaifa. Wa duniya da nan duniya kuma aka haihe ku, aka haihe ku nan duniya.
Bi nafhin ruha, da busa rayuwa, fikum, gare ku. Da Allah ya ga dama tun can cikin ciki, bayan ya busa muku rayuwa sai ya kashe ku cikin ciki, sai a haihe ku matacci. Kuma wannan ba abin mamaki ne ba, don ana gani ga suna ana tayewa matacci. To Allah ya kaddari kana digon mani, ya maishe ka mutum, an sama rayuwa, an haihe ka a nan duniya, ka taho nan duniya. Sannan bayan wannan a yace wal istifhamu litta'jibi, istifhami ɗin nan kayfa takfuruna, to an kawo shi litta'jibi saboda ta'jibi min kufrin, ga kafircin su, ma qiyamil burhani, ma qiyamil burhanu, tare da tsayuwar dalilai, aw littawbihi, ko an kawo kaifa takfuruna littawbihi saboda zargi. To bayan Allah ya rayar da kunan duniya, daga can kuma ƙarshe summa yumitukum, kuma Allah shine zai kashe ku lokacin da ya ɗiban muku da ya yi Azra'ilu na tuwa shi aiki ne. Wato shine inda intiha'il ajalakum, inda intiha'il ajalukum, wato nan guncikat ajullanku. Summa yuhyikum, bayan an karɓi rayuwarku, an sa nama cikin kabari, rayuwa kuma an tafi da ita inda ake so. Sannan Allah nan summa yuhyikum, sannan shi ke rayar da ku bil ba'th, ranar tashi alkiyama. Kun dudduge, kun zama ƙasa, kun zama hororon ƙasa, duka an dudduge. Wata rana kawai Israfilu zai busa ƙaho, duk ku tashi gabaki ɗaya, kowa da kowa ya tashi ya koma yadda yake, a mai da jiki ne, a ɗauko rayuwa ta inda take a sa mai, kowa ta yadda shi. Summa ilaihi turja'un, sannan ga Allah nan ne za ku komawa. Allah nan shine zai muku hisabi, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Saboda haka abin mamaki, fa kaifa takfuruna, shin don me kuke kahirce ma wanda a haka? Turadduna, ana mai da ku ba'dal ba'si, bayan tashi alƙiyama, ko jazikum, a saka muku bi amalikum, da ayyukanku, a saka muku da duk aikin da kun kai. To wanda a haka, saboda mi kuke kahirce mishi? Ai wanda ka san haka yake gare ka, to bai kamata ka butulce mishi ba. Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Huwa allazi, shine ubangijin nan da halaka lakum ma fil ardi, ya halicci abinda a cikin ƙasai. A jiya mun ɗan bara wata ƙissa ta halittun Ubangiji da ya yi a cikin kwana 7. To, ƙissa da ta yi inganci ita ce Allah ya yi waɗannan halittu wato a cikin kwana 6, wato Lahadi, Attanin, Talata, Narba, Alhamis, Jimu'a. Amma Asabar Allah bai halicci komi ba. Har shi ne kahirai ke cewa Allah ya gaji ko da ya waɗanga abubuwa, ya gaji, ya tsaya ya huta. Mun yi bayani jiya cewa wato Allah ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, Lahadi da Attanin. Allah ya halicci duwatsu da hakukuwa da itace da irarra wato rana ta uku, ranar Talata kenan ko? Sannan Allah ya halicci ƙanƙara da duwatsu, a ƙanƙara da ruwa da laka, sa'an nan da jigawar ƙasa kuma da haƙo. A an gane Jigawa ko? Da haƙo, wato rana ta hudu kenan ko?
Wato ranar Laraba kenan ko? Haka yake ko? Sannan Allah ya halicci tarmamu da rana da wata da mala'iku da kuma ranar Juma'a ko? Wato duka a cikin awa 3 na ranar Juma'a ko? Ranar Alhamis ake, ranar Alhamis ko? Ranar Alhamis kai, haka yake. A ranar Alhamis Allah ya halicce ajulla da kuma abubuwan da mutane ka amfani da su nan duniya, to su aka yi ranar Alhamis. Amma mala'iku da mutane da kuma abin nan, an halicce su ne wato waɗanga ranar Juma'a. To ranar Asabar Allah bai halicci komi ba. Allah bai halicci komi ba ranar Asabar ɗin nan. To sai ka dibi yadda Allah halicci ita ƙasar. Da Allah zai halitta ƙasa, Allah ya halicci wani lu'i-lu'i. Allah ya dube shi irin dubi ne, lu'i-lu'in ya narke ya koma tsaki da kuma kunwa. To wannan tsakin ne Allah halicci ƙasai guda bakwai. Wannan kunwan ne Allah halicci sammai guda bakwai da shi. To huwa allazi, shine wannan da halaka lakum ma fil ardi, ya halicci abin da a cikin ƙasa, wa ma fiha, ya halicci ƙasa, wa ma fiha, da abin da a cikin ƙasa, jami'an dukkansa, litantafi'u bihi, don ku yi amfani da abubuwan da a cikin ƙasa. Duk abin da ka gani wato saman doron ƙasa, da wanda an kayo baya, da wanda ana yi yanzu, da wanda za a yi nan gaba, da wanda za a yi nan gaba, duka Allah halicce su. Irin su jirgi, mota, da duk wani makami da kake gani, da wani abinci, da wani abin kwanci, da komi, duka Allah halicce su. Ya dai samu mutane ilimin ƙera waɗannan abubuwa ɗin. Summa stawa, sannan Allah ya daidaita, ila sama'i, zuwa ga sammai, fasawwahunna, ya sanya samman nan, sab'a samawati, sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne ga dukkan komi. Ne ya kamata mu tashi gobe wagga ayat don a yi da bayaninta. Muna roƙon Allah abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Wannan muka yi kuskure kuma, ko aka samu haɗawar lisani, ko kuma kila an ka fasara cikin rashin sani, muna roƙon Allah shi gafarta muna. Allah ka sa wannan karatu ya zamo sanadin shiga aljanna gare mu, da mu da muka karanta da waɗanda sun ka jiya. Allah ka sa ya zamo sanadin tsira gare mu. Ibadar da muke cikin wannan watan azumi, Ubangiji Allah ka karɓe ta. Alhaji Kamallan sai a yi muna addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na aka sa. Shi wani annaku cikin nan? Wani na annasu?
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. صل على محمد. صل على محمد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إليك توسلنا بأسمائك التي ينال بها داعيك ما تمناه، وهن يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا حافظ يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. Allah don darajar Qur'ani, Allah don darajar watan ga, Allah don rahamar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah don darajar asma'ikal husna, Ubangiji ka saka da alkhairi, ka saka malam da alkhairi, da alfarman Qur'ani, abin da karanta sawaba ka ba da lada, abin da aka karanta kuskure Ubangiji Allah ka yafe, Ubangiji Allah ka yi buɗi da alfarman Qur'ani, da sirrin cikin Qur'ani. Allah ka gafarta mu gaba ɗaya, ka gafarta mu maza da mata, ka gafarta mu kakanninmu, ka gafarta mallaman mu, ka gafarta mallaman mallaman mu, ka gafarta mu sarakunan mu, ka gafarta mu yallan mu, ka gafarta mu kannan mu, ka gafarta mu yayan mu, ya Allah. Dan daraja Alqur'ani, dan sirrin da cikin Alqur'ani, dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gafarta mu sabon kusa ko kusa da musulmi wanda suka shuɗe su ga wani annabi Adam har ila Allah su ga lokacin barzan muku da Allah hayya ka ba mu rayuwa mai albarka, in cika mu ta tuka ba mu cika da imani, ka tashe mu da imani sabiti da alfarma Qur'ani, da sirrin da cikin Qur'ani, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta roƙa mu kowa yana da buƙata gare ka, bukatoci daban-daban, ba su bakin komi gare ka, Ubangiji ka biya mana bukatoci da alkhairi, matsaloli Allah kai mana magani alkhairi, abin da muka wani amshe mu Allah da Qur'ani, da sirrin da cikin Qur'ani, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka sun ka Allah mana addu'a, ka san bukatun bayan ka, Allah na Muhammad Qur'ani ka biya bukatocin nasu alkhairi. Allah matsalolin su kai musu magani alkhairi. Allah abin su kawo ka amshe su don Qur'ani, da sirrin da cikin Qur'ani, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tuna ƙasar ta mu lahiya, Allah ka nuna jihohin mu lahiya, Allah ka nuna jihar mu lahiya, da alfarman Qur'ani, da sirrin cikin Qur'ani, ka bar kariya ga sharrin Yahudu da Nasara, da alfarman Qur'ani, da sirrin cikin Qur'ani, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi haqqi law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkaruna. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamun mu'minun muhaiminun azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikuna. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir. Lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Fatiha.
Akwai wata boyar Allah da an ka anshi mashin ga ɗan ɗanta, na mance sai yanzu tuna.
Allah.
Mashin an ka anshi ga ɗan
Allah ka tsananta rabo, Allah ka tsananta rabo, Allah ka tsananta rabo. Allah ka sauƙin wahalhalun da a ciki, Allah ka saka mai da alkhairi, Allah ka dai a gaban nan don alfarman Qur'ani. An haka mu Allah kuma ka yi sakamako da alkhairin ka da yayi dan darajar Qur'ani, don ummul Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت